Assalamu alaikum, masoya, yan uwa da abokan arziki. Maganar da zan yi magana ce ta sirri wanda bai kamata a ce na yi ta on social media ba, amma babu yadda na iya, saboda yadda duniya take min kallo a ɓangaren da ya shafi personal rayuwata, wanda already mutunci na a idon mutane da yawa ya zube. Kuma Allahu alam, Allah ne kaɗai shaida na, ba ni da wani baki da zan iya kare kaina akan hakan, kuma babu dalilin da zai sa in fito duniya ina faɗan wani abu da yake faruwa da ni a personal life ɗina na gida. But amma this time around, ya kamata in yi magana, saboda ni kaina abin ya zama na kasa fahimtar yadda rayuwa take, hakan yake faruwa da ni. But Allah shi kaɗai ya sani iya ƙoƙarin da nake yi da kuma iya kawar da kai, amma ƙarshe dole tura sai ta kai bango, an kai ga in samu sauƙi, kowa ma ya samu sauƙi. Har ga Allah, wallahi azim, ba ni da niyyar yin magana on social media, amma wani lokacin idan kana so ka goge wani fenti da mutane suka shafa maka, kuma kai baka san yadda za ka yi kai wannan abin ba, saboda babu wanda zai fahimce ka. So dole ya zama dole ka nemi hanyar da za ka iya gyara abin ya zama koya ne dai daga an kira sunanka, kada mutane su tuna da wancan image ɗin da suke kallon ka da shi na mutumin banza ko kuma na wani mutumin da ya kasance hauka, mahaukaci, daƙiƙanci ya ƙare. Shine duk mutumin da yau za a waye gari a ce yau gashi ya sa kuɗinsa ya aure kuma ya ɗan zauna da matan, kawai sai ya ji ya rabu da ita saboda shi ne ya fi kowa kuɗi a duniya. To babu daƙiƙancin da ya kai wannan. Wato a duniya na yi aure ɗai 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 ɗai, ni kana ba alfahari nake da numbers ɗin ba, ba na alfahari da haka. Kuma duk wanda na aura muka samu problem, ba na fitowa in ce ga in ba duniya labarin abin da yake faruwa ko abin da ya faru tsakanina da iyalaina, saboda ba daidai ba ne. Muna da 'ya'ya da su, wani abin ba za ka iya fitowa ka ce gashi ba, kuma kai ma kana da baki. Idan kana da baki, ita ma matarka tana da bakin da za ta iya fitowa ta kare kanta. So a maimakon mu zubarwa da 'ya'yanmu mutunci, ya zama dole in yi haƙuri in rufe bakina kada abin ya zama issue. Amma wannan karan I have to, maganan gaskiya kenan. Zagin da mutane suke min da cin mutunci akan aure saki, ba zan ce baya damuna ba. So amma daga baya da na gano cewa duk abin da ke faruwa da ni da iyalaina ba wanda yake kallo sai 'yan uwana, sai wasu abokaina. Amma kuma duniya kullum ni ne mai laifi. So na karɓa, tunda har na ci gaba da rayuwa ba tare da abin na bashi ya kai ni na shiga wani yanayi na depression ko yanayin da bai kamata ba. Ko ba komai, ina da 'ya'ya waɗanda suke buƙatar su ganni da raina da lafiya na, ina da 'yan uwa da iyaye da suke son su ganni da raina da lafiya na. So ba zan riƙa bari abin damuwa ya zama na cewa ya kai ga na shiga wani yanayi ba. Kuma ba zan Yi wa abokan zamana sharri akan wani abu wanda ba haka ba ne, kuma fito in ce haka ne. So daɗinta duniya, hanyoyi da yawa da mutum zai iya wanke kansa, akwai hanyoyi da yawa. To sai dai kawai abin da na sani shine ni wannan sana'ar da nake ciki ita ce sana'ar da ta jawo min duk waɗannan matsalolin, kuma ba masu ba, matsaloli da yawa a rayuwa wanda ni Allah subhanahu wataala shi ya san komai. Amma da buɗewa mutum ake yi a rayuwa a ce in ka shiga kaza za ka zama kaza, abu kaza zai faru da kai, kaza zai faru, to bana tunanin zan ɗauki sana'ar shahara ko in ce sana'ar fim wanda babu wani abunka na duniya da yake iya rufuwa. Saboda abin da zan faɗa is a long story, but let me cut it short. Na samu problem da matata Safiya. Kusan a yanzu ana neman yan watanni haka tana gidansu. So duk yadda ya kamata a ce iyaye, yan uwa waɗanda suke da hakkin a zauna a sasanta, an zauna, amma ba abin bai sasantu ba. So oh, in fact kawai dai yanzu tana gidansu, kuma abubuwa da yawa sun faru. Kuma tun da muka yi aure abubuwa da yawa sun faru, amma dole sai ana yin haƙuri a rayuwa har sai abin ya kai ga inda ba za a iya haƙuri ba. Tun da na yi aure, waya selula ita ce take kawo matsala tsakanina da matata tun farkon aure. To amma an yi yau, gobe na ce kar a sake, gobe kar a sake, jibi kar a sake. To idan dai wannan wayar bata bar hannun matata ba, to definitely ba za mu zauna lafiya ba. So daga ƙarshe dai yanzu ba zan iya ba da labarin abubuwan baya ba, magana gaskiya kenan. So amma ba na so, saboda anytime from now za a iya samun problem, saboda ni ban saki matata ba yanzu, ban sake ta ba, amma tana yin sana'a a social media, wanda kuma sana'an nan ba da shi ta zo gidana ba, ni ne na batta ta fara yi. Amma tana yin adashe, ta gaya min cewa tana yin adashe, amma zubi take yi, in an ya kai kaza za ta kwashe kaza. Ashe ita ce uwar adashen, wanda shi ma ba zan faɗa muku cewa gashi kaza ya faru ka no. So sannan babu jituwa tsakaninta da 'yan uwana da kuma 'ya'yana. Wannan abin yes yana faruwa a kowane gida, yawanci ana irin samun irin waɗannan matsalolin. Tana yin adashe, kuma ita ce uwar adashen, ita take karɓan kuɗi, take tarawa ta ba wanda ya kwashe. Wallahi azim bata tambaye ni ba, kuma ban sani ba. Business ɗinta da take yi kaɗai na san na ba da izini, shi ma da conditions cewa ba za su taɓa posting ɗin abin da ya shafi hotonta ba. Amma ni in na ra'ayi zan iya posting occasionally. So issue ɗin dai da yau da gobe da jibi shine aka samu problem da akan waɗannan matsalolin da posting ɗin da ta yi on TikTok. Ta je ta yi lalle, a wajen lallen an ɗauke ta tana rawa, an saka a TikTok. So ni kuma bana so, kamar yadda tintintintina ne wani na kai.
To ƙarshe dai na ce ta je gida, saboda duk abin da ka kasa juya matarka ko ka saka matarka ta yi, so idan dai tana da iyaye, iyayen arziki ne, iyayen waɗanda suka san me suke yi ne, sai ka tura ta gida. In ka tura ta gida, sai ka faɗa musu ga abin da ya faru, gashi gashi gashi, ni na kasa, to ku kuma ku yi mu. So a maimakon da ta je gida abin ya sauƙi, sai ya worst. Saboda abin da zai zaunar da ni lafiya, ya zaunar da aure na lafiya, ko menene, ko duniya nake samu ni, idan dai akwai matsala zai kawo mishkila a aure na ko a wani abu, zan haƙura da shi. So amma ban haƙura da Safiya ba, na tura ta gida, na faɗi conditions, na ce to, aka kai ruwa rana, na ce to na yarda ta dawo, amma ina da solution guda uku wanda dole sai sun faru sannan za mu iya zama lafiya ko za mu iya ci gaba da zaman aure. Shine na ce wannan wayar ba na buƙatar ta, kada ta dawo gidana da waya, a siya mata wayan da za ta iya kiran 'yan uwanta, duk wanda take so, ko ta kira ni, ko in 'yan uwanta suna son magana da ita su kira ta. Amma ba na buƙatar wayar da za a saka data a ciki a je ana yin bincike on social media ko kuma ana yin abin da bai dace ba wajen matar aure. Na farko kenan. Na biyu, na ce zan canza mata gida, saboda 'ya'yana, 'yan uwana babu jituwa tun tun tuntuni. So solution shine in canza mata inda za ta iya rayuwanta ita kaɗai. Na uku.
Tirkashi, Adam A. Zango yana shirin yi wa sabuwar amaryarsa kishiya. Ko da gaske ne? Maryam Shu'aibu Usman ita ce dai wacce ake zargin jarumi Adam A. Zango yana shirin ƙara aure da ita. Jarumin dai shi wallafa hotonsa da shi da amaryar da ake zargin zai ƙara aure da ita, wato Maryam Shu'aibu Usman, wacce aka fi sani da Junadiya a gidan Badamasi. Sannan ya ce, "Save the date 31 ga watan Disamba, shekara ta 2022." To bayan ya wallafa wannan hoto ne, sai ita jarumar da ake zargin ita ce zai ƙara aure da ita, wato Maryam, wacce kuka fi sani da Junadiya, ta rubuta a kasan postin ɗin da ya yi cewa, "Angona, Allah ya nuna mana wannan rana mai albarka," a ƙasan hotunan da ya wallafa. Shi dai jarumin ya wallafa wannan hoto ne a shafinsa na Instagram a jiya. Wannan hoto dai da jarumin ya wallafa a shafinsa na Instagram ya jawo cece-kuce da dama, wanda wasu mutane da dama suke zargin cewa shin auren zai ƙara da gaske? Sai ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin cikakken bayanin. Da alamu dai wasu daga cikin mutane sun ɓaro jirgin shi wannan jarumi Adam A. Zango, ganin cewa gani ake kawai jarumin ya wallafa ne kamar yadda sauran jarumai suke yi idan suna da wani project da suke a kansa. Kamar misali, Ali Nuhu ya taɓa wallafa wani hotonsa da shi da wata jaruma wanda ake zargin cewa zai angwance da ita, sai daga baya kuma sai aka ga cewa wani shiri ne wanda aka yi domin a ja hankalin mutane akan wani gidan biki da Ibrahim Sharukan yake mamallakin wannan gidan biki, wanda sun wallafa wannan hoto ne domin kawai su ja hankalin jama'a don a tallata wannan gidan biki. Haka zalika Bashir Mai Shadda shi ma ya yi irin makamancin irin wannan a kwanakin baya kafin ma ya aure, wanda aka ga ya wallafa wani hoto tare da shi da Aisha Humaira, sannan shi ma ya zolayi mutane da nuna cewa kamar aurenta zai yi. Sai dai daga baya, bayan sati 2 kacal da wannan wallafa, Bashir Mai Shaddan ba auren Aisha Humairan zai ba, kawai su ma wani shiri ne nasu na daban, wanda sati 2 da ya wuce sai aka ga ainihin amaryar da zai aura, duk da dai ita ma a cikin masana'antar Kannywood take, wato Hassana Muhammad, wanda yanzu haka Bashir Mai Shadda da Hassana Muhammad suna zaman lafiya a gidan aurensu. To sai dai idan aka dawo ɓangaren shi Adam A. Zangon, da akwai alamun kishin kishin ɗin aure a tsakanin Maryam ɗin da kuma shi Adam A. Zangon, wanda ita Maryam ɗin da kuka fi sani da Junadiya ta gidan Badamasin ta bayyana wani abu da yake ranta tun kafin shi Adam A. Zangon ya wallafa wannan hoto nasa, wanda aka hira da ita a gidan jaridar BBC, inda aka tambaye ta cewa wa yake burge ta a rayuwa, sai ta buɗe baki ta ce wanda yake burge ta a rayuwa shine jarumi Adam A. Zango, kuma burinta ya cika ta haɗu da shi, wanda yanzu haka ma suna ɗaukar wani shirin fim da ake haskawa a tashar shi Adam A. Zangon, wato Asin da Asin. Ga wanda bai san Maryam ba, Junadiya ta gidan Badamasi, zai yi tunanin ba ma ta taɓa yin aure ba, domin jikinta bai nuna alamun cewa ta taɓa yin aure ba. Sai dai a zahirin gaskiya shine Junadiya ta gidan Badamasi ta taɓa yin aure, wanda yanzu haka ma ta fito daga gidan mijinta. Ta ce ta fito ne ba wai don tana so ba, sai dan dai haka Allah ya tsara. Yanzu haka dai Junadiya ta gidan Badamasi tana da ɗa guda ɗaya, wanda ta bayyana cewa shine idan ta tuna sai ta ji farin ciki a ranta domin cewa tana da ɗa. To bayan ta fito daga gidan mijin nata ne sai kuma ta shiga harkar Kannywood, wanda ta bayyana cewa daman ita tun tana yarinya karama tana sha'awar harkar fina-finan Kannywood. Gidan jarida sun tambaye ta cewa Wani fim ta fi so a cikin fina-finan da take yi. Ta ce na farko tana son Gidan Badamasi sosai, sannan kuma sai Asin da Asin, fim ɗin da take yi da Adam A. Zango. An tambaye ta samarinta kwa nawa a cikin masana'antar Kannywood da kuma waje. Ta bayyana cewa tana da masoya da dama daga cikin masana'antar Kannywood ɗin da kuma wajenta. Gidan jaridar suka kuma yi mata tambayar cewa me yake sa ta farin ciki, sannan kuma me yake sa ta baƙin ciki. Inda ta bayyana cewa abin da yake sa ta baƙin ciki shine idan ta tuna ta rasa iyayenta gabaki ɗaya. Sannan kuma abin da yake sa ta farin ciki shine idan ta tuna tana da ɗa wanda kuma ta same shi ne ta hanyar sunna. Daga ƙarshe ta bayyana cewa daman ba ta da wani buri a rayuwarta kamar ta shiga harkar fim, kuma alhamdulillah yanzu haka ana damawa da ita a cikin harkar fim ɗin. Ko ba komai ta ce yanzu burinta ya cika. To shi dai Adam A. Zangon da kuma Maryam wacce kuka fi sani da Junadiya a Gidan Badamasi, mune musu fatan alkhairi idan har auren ya tabbata, domin ita Junadiya ta nuna alamun cewa tana yin Adam A. Zango fa. Da haka idan auren ya tabbata mune musu fatan alkhairi, Allah ya zaunar da su gidan nasu lafiya. Yanzu nan an sauke odar a baya daga Dubai da kuma Egypt, da kuma kayan bacci na mata, hijabai, mayafai da dai sauransu. Ga mai buƙatar siye ko sari, za ku iya mun magana ta WhatsApp namba na da ke kan sikirim ɗinku. Farashin mu guda ɗaya ne, farashin sari. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kyauta. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga kai mana subscribe, sai ka danna alamar like akan wannan bidiyon.